Wani kyakkyawan matashi ɗan garin Adamawa ya bayyana kansa a matsayin manemin auren fitacciyar jarumar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya. Matashin ya bayyana a wani bidiyo ne da ya wallafa a shafinsa na TikTok, inda yake tabbatar da cewar maganar fa ba shucin gizo ba ce, domin maganar ma ta kai ga magabata, an yi magana gemu da gemu.
Magana tana ta yawo a social media akan aure na da Murja Ibrahim Kunya. Magana ba wai wasa ba ce, magana ta gaskiya ce, saboda har manya sun shiga cikin maganar ma. Yanzu haka muna jira ne a gama ibada, sai a fara shirye-shiryen kuma yadda za a shiga daga ciki.
Ita ma Murja ta wallafa a shafinta na TikTok domin masoyanta su zama shaida kan cewa ta karɓi soyayyar matashin nan kuma ta amince da a yi musu baiko.
Wallahi tallahi aure nake so, na rantse da Allah ni dai ai mun aure, wallahi tallahi aure nake so. Mijina dan Adamawa na je na taɗo wannan kunshin, gobe idan Allah ya kai mu ya ce zai zo shi shine na je aka ƙara yo min wani kunshin caɗeɗe ya zo, na san yana zuwa sai ya ji dum dum. Jama'a, Murja ta dai samu mijinta dan Adamawa ne, sunan mahaifina ne da shi, shi ya aiko leta takananniya tun daga Adamawa. Aka kawo min ita har Trade Fair ina show, don haka yanzu na samu miji. I am not available, I am not single.
A nan za mu iya cewa Murja Ibrahim Kunya ta yi goshi, don kuwa wannan matashin yana da ilimin Muhammadiyya, sannan yana da ilimi na zamani, kuma yana da nerori, sannan kuma kyakkyawa ne ɗan birni.